Gajeren surori, mina suwari, daga surori, misal wadduha wa inna anzalnahu, kamar misalin suratul duha da suratul qadari, ita ce inna anzalnahu, wani hawi ma da abin da ya kama da wa'annan. Wa ammal magaribu, malai ce amma magariba, fa yajharu bil qira'ati fi rak'atayn al-ulayni, mutum zai bayyana da karatu a rak'o'i guda biyu na farko, minha, na daga sallar magariba, wa yaqra'u fi kulli rak'atin minhuma bi ummil qur'ani, ya karanta da Fatiha a rak'o'i nan guda biyu, wa suratin, da sura, min suwar al-qisari, daga surori gajeru. Wa fi salisati, a raka'a ta uku kuma, bi ummil qur'ani faqat, da Fatiha kadai zai yi. Wa yatashahhadu, yayi tahiya, wa yusallimu, sallama. Wa yusahabu an yatanafala ba'da bi raka'ataini, an so mutum ya nafila da raka'a biyu bayan sallar magariba. Wa ma zada, abin da ya karu, fa huwa khairun, alkhairi. Wa in tanafala bi sitt raka'atin, idan mutum da zai yi nafila da raka'a shida yana yin sallama a raka'o'i guda biyu, fa hasanu, wannan abu ne mai kyau. Na gaya mana ma falala, hadisi ya zo, manzo Allah ya ce wanda ya yi magariba bayan ya idar tasbihin sa ya tashi ya kawo raka'a shida, raka'a bibi, yana sallama, bai magana da kowa ba, ko kuma wata ruwayar bai magana da wani abu da yake haramun ne ba, manzo Allah ya ce Allah zai gafarta masa zunubansa kuma za a rubuta masa ibadar shekara 12. Duk da malamai suna faɗan cewar hadisi wannan akwai magana a kansa, na faɗa mana cewar malaman hadisi sun haɗu akan cewar fada'ilul a'mali, hadisi ko da'ifi ne za a yi aiki da shi. Saboda haka wannan za a yi aiki da shi. Wa tanaffulu bainal maghrib wal isha'i muraggabun fi. Malai ya ce nafila fa tsakanin magariba da isha wannan abun kwadaiwatarwa ne a ciki. Ma'ana abin da malai ke nufi abun kwadaitarwa, sunna ce muakkada, kuma lokaci ne na ibada daman tsakanin magariba da isha. Bari wasu sashin hadisai ma suna nuna cewar in mutum ya zauna bayan magariba, ya zauna tsakanin magariba da isha, duk abin da ya roki Allah, Allah ya amsa masa, saboda lokaci ne na amsa addu'a. Mai yasa bayan Allah za ga suna sa wasu abubuwan su ma na ibadun su, ko ma'alin ko sufaye ma kaga suna sa abubuwan su na ibada na wanda suka rattaba a dariƙar su, suna sa bayan magariba. Kamar mu dariƙar Tijaniya, kaga an sa wazifa ana yin ta ne tsakanin magariba da isha. Bayan magariba ake yin wazifa ta kullun da ake yi, ko bayan asuba, ko bayan la'asar, ko kuma bayan magariba. Wanda Shehu Tijani suna faɗan cewa yawan aikin sa wazifa da yake yi bayan magariba ne, tsakanin magariba da isha, saboda irin wani aiki. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta idan ya magariba baya kan zauna, baya tashi daga wurin ma har sai an yi sallar isha, yana yin tasbiyansa, yana yin ibadarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa amma gairu zalika fi sha'aniha, mala ya ce amma wani wannan a sha'anin sallar magariba fa kama ta kaddama zikruhu, kamar da aka gabata ambatan sa, fi gairiha, a waninta. Wa amma al-isha'ul akhiratu, amma sallar isha ta ƙarshe, wa hiya al-atmatu, ita ce atma. Wasmul isha'i, amma sunan isha a ce salatul isha'i, akhassu biha, shine mafi keɓanta da ita, wa aula, kuma shi fi kyau gare ta. Fa yajharu fi ulayni bi ummil qur'ani, ya bayyana da karatu a rakawoyi guda biyu na farko da Fatiha, wa suratin, da sura, fi kulli rak'atin, a kowace raka'a. Wa qira'atuha, karatun sallar isha, adwalu qalilan, ya zama yafi tsaho kaɗan, min qira'atil asri, da karatun sallar la'asar, wanda ya ce za a yi mata da irin suratul duha da inna anzalnahu. To tam isha ta dan fi wa'annan kaɗan, surar da za a yi da su tafi wa'annan. Wa fil akhirataini, a cikin kuma rakawoyi biyu na ƙarshe, bi ummul qur'ani, da Fatiha kawai, fi kulli rakatin, a kowace raka'a, sirran, a asirce. Sun mai fa'alu fi sa'ira haka ma taqaddama, sannan yayi a duk tarsashin sallar isha yayi ta yadda ambato ya gabata a sallolin can wayancan ragowar da malam ya sifanta mana na daga ruku'u da dagowa daga ruku'u da sujada da zama bayan tsakanin sujada da sujada. Wa yukrahu an-nawmu qablaha, an ki mutum ya bacci kafin sallar isha. Wala hadisu ba'daha, an ki kuma mutum ya zauna zaman hira a waje ba tare da ya tafi gida ba bayan sallar isha, la gairi baruratin, in ba da larura ba. Wal qira'atu allati yusarru fiha, amma karatu ba da ake ci a asurta, biha, da ita, fi salati, a sallah, kullaha, gaba ɗaya, duk wata sallah da aka ce a asurta daga karatu, to ya ake yin sirrin? Shine mala ya ce hiya bi tahrikin lisani, ita ce da motsa harshe, bitakallumi bil qur'ani, da yin zance da alqur'ani. Wa ammal jahru, amma bayyanawa kuma, fa an yusmi'a nafsahu, shine mutum ya ji da kansa, wa man yalihi, da wanda yake kusa da shi, in kana wahdahu, in shi kadai ne. Amma in liman ne, to ya ji da wanda yake bayansa. Wal mar'atu duna rajuli, amma mace fa tana koma bayan namiji, fil jahri, a wajen bayyanawa karatu. Wa hiya fi hay'ati salati, amma ita a wajen hay'ar sallah, inda za ta yi kabbara harama, da inda za ta tsaya, da inda za ta yi ruku'u, da dagowa daga ruku'u, da sujada, da dagowa, misluhu, kamar namiji ne. Gaira annaha tambammu, sai dai ita za ta dinga taro jikinta, wala tafruju fahizaiha, ba za ta dinga faɗaɗa jikinta ba, kar ta faɗaɗa kafafuwanta, wala abdaiha, kar ta faɗaɗa hannayenta, ta buɗe dantsanta, duk ba za ta yi wannan ba. Wata kunu munbannatan munzawiyatan, ta zama a bar kamewa, a bar curewa, fi julusiha, a zamanta, wa sujudiha, da sujadata, wa amriha kullihi, da lamarinta gaba ɗaya na sallah. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, masha Allah, amin amin, alhamdulillah.